بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 17 ga watan Sha'ban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 1 miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi cikin littafin hadisi na Riyadu Salihin na babban malamin musulunci Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al'imamun Nawawi alaihi rahmatullah, wanda aka haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 670 ko da 29 ko da 31. Idan ba mu manta ba, muna cikin Kitabul Ma'amurat, babu sabr, wadda muna hadisi na 44. Mun karanta hadisin, mun fassara hadisin. To amma hadisin yana da tsawo ne, da ya kyautu a ce mun maimaita hadisin. To amma ina ga saboda darasin namu ya tafi, za mu shige shi kawai, tunda ya kawo wani ruwaya a gaba, ruwayan al'imamu Muslim, wanda duka ma'ana ɗaya yake so ya isar. Wa fi riwayatin li Muslim: ما ابن لأبي طلحة من أم سليم، فقالت لأهلها: لا تحدثوا أبا طلحة بابنه حتى أكون أنا أحدثه. فجاء فقربت إليه عشاء فأكل وشرب، ثم تسنأت له أحسن ما كانت تصنع قبل ذلك، فوقع بها. فلما أن رأت أنه قد شبع وأصاب منها قالت: يا أبا طلحة، أرأيت لو أن قوما أعاروا آريتهم أهل بيت فطلبوا آريتهم، ألهم أن يمنعوهم؟ قال: لا. فقالت: فاحتسب ابنك. قال: فغضب. ثم قال: تركتني حتى إذا تلطخت ثم أخبرتني بابني. فانطلق حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره بما كان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بارك الله في قابل ليلتكما. قال: فحملت. قال: وكان رسول الله في سفر وهي معه، وكان رسول الله إذا أتى المدينة من سفر لا يطرقها طروقا. فدنوت من المدينة فضربها المخاض، فاحتبس عليها أبو طلحة، وانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يقول أبو طلحة: إنك لتعلم يا ربي إنه يعجبني أن أخرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج، وأدخل معه إذا دخل، وقد احتبست بما ترى. تقول أم سليم: يا أبا طلحة، ما أجد الذي كنت أجد، انطلق. فانطلقنا، وضربها المخاض حين قدم، فولدت غلاما. فقالت لي أمي: يا أنس، لا يرضعه أحد حتى تغدو به عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح احتملته فانطلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذكر تمام الحديث. Kamar yadda muka faɗa, mun faɗi wannan hadisin, Abu Talha mijin Ummu Sulaim, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik. Kamar kuma yadda muka faɗa, Anas ibn Malik yana da ɗan uwa, ɗan uwansa wanda ba shaƙiƙi ba, lu'abbi, wanda suka haɗa uba, wanda suka haɗa uwa, ɗan uwansa lu'ummi, wanda wasu sun ce Abu Umair ne, wanda ya zo cikin Ashama'ilul Muhammadiyya a hadisin babu ma ja a fi mizahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da annabi ke ce: "Ya Aba Umair, ma fa'alin Nughair?" Kanin Anas ibn Malik wanda yake da ɗan ƙaramin tsuntsu, wanda annabi yakan shige ya ganshi yana wasa da tsuntsun. Sai wata rana annabi ya shige ya ganshi ya yi tagumi yana kuka. Annabi ya ce: "Me ya same shi?"
Aka ce ai 'yar tsuntsuwansa ne ta mutu. To sai ta ce ma iyalan gidanta, kar ku ba da labari wa Abu Talha da mutuwan ɗansa, ni zan ba shi labari. Sai ya zo, sai ta kawo masa abincin dare ya ci, ya sha, sannan ta masa duk abin da ya kamata a yi wa mai gida bayan ya dawo ya huta, har ya yi bacci. Kuma a daren ya kusanci ta. Wato sai da gari ya waye, sai take ce, ya kai Abu Talha, yanzu kana ganin idan mutane suka kawo maka ajiya, mutane suka kawo ma mutanen wani gida ajiya, suka ce ga ajiya, sai kuma suka zo suka nemi a ba su ajiyansu, ya dace a hana su ajiyansu? Sai ce a'a, bai dace a hana su ajiyansu ba. Sai ce to, sai ta ce masa, to ka yi haƙuri, ɗanka ne ya mutu tun jiya. Sai ya yi fishi, sai ya ce, kin bar ni har sai da na dilmiya sai kika bani labari? Sai ya tafi gun manzon Allah, sai ba wa manzon Allah labarin abin da ya kasance. Sai manzon Allah ya ce, Allah ya maka albarka cikin darenka da ya wuce da kuma abin da ya faru cikin daren. To sai ta ɗauki ciki a wannan daren. To manzon Allah yana halin tafiya, kuma shi manzon Allah ya zamanto idan ya zo Madina, wato yakan ya dawo, in ya dawo daga tafiya, dama ta'adan manzon Allah yakan zo ya zaga ya zauna a masallaci. To ana wannan yanayin sai naƙuda ya same ta. To dalilin naƙuda da ya kama ta, sai Abu Talha bai fita tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tafi yaƙi, shi kuma Abu Talha yana gida tare da iyalansa. Sai mijin yake cewa shi Abu Talha, ya Allah ka sani ni dai ba na jin daɗin na ga annabi ya fita ba tare da na fita tare da shi ba. Sai ita Ummu Sulaim ta ce, ya kai Abu Talha, yanzu na ma bar jin naƙuda, za ka iya tafiya. Sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai naƙuda ya kama ta lokacin da suka dawo, sai ta haifi ɗa, sunan ɗan shine Abdullahi. Ya ce sai mamana ta ce mun, ta ce ma Anas ibn Malik kenan, ya Anas, wato kar a bashi, kar ya sha nono sai an kai shi gurin Annabi Muhammad. Sai aka kai shi gurin manzon Allah, sai aka ambaci sauran hadisin, shine aka ce har manzon Allah ya sa dabino ya tauna, bayan ya tauna dabinon sai ya saka a bakin shi wannan jinjiri din. To dai ala ayyi halin, wannan yana nuna mana haƙuri yakan ba wa mutum abu da yawa. Saboda an ce shi wannan Abdullahi din da aka haifa, sai da ya haifi ‘ya'yaye guda tara duk mahaddata Alkur'ani. Sakamakon kafin a haife shi wani ne ya mutu, a daren da ya mutu kuma aka samu cikinsa, kuma mahaifin shi ya yi haƙuri. Dalilin haƙurin sai kuma aka zo aka samu ‘ya'yaye da zuri'a masu albarka da yawa. Saboda haka babu abin da Allah zai karɓa sai Allah ya shirya mayar da wani abu. Haƙuri yakan jawo wa mutum abubuwansa su yi yawa ne, ba abubuwansa su tauyaya ba. To wannan hadisin dai yana cikin fa'idodin da yake isar mana. Haƙuri yana kawo ƙaruwa ne, haƙuri yana kawo hayayyafa, haƙuri yana ƙara wa mutum ɗaukaka, kuma haƙuri yana ba wa mutum zuri'a ɗayyiba, zuri'a nagartacciya. Dan yana daga cikin manya-manyan kyautan da Allah yake yi ma waliyai, kyautan da Allah yake yi ma wanda yake so, Allah ya ba wa mutum zuri'a ɗayyiba, babban al'amari ne. Shi yasa muminai yana cikin addu'ansu, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Allah Ubangiji ka ba mu, hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin, ka ba mu ƴaƴaye masu sanyaya ido cikin ƴaƴa da zuri'a. Saboda ba dole dan kai salihi ba ne Allah ya baka zuri'a ɗayi ba, ba dole ba ne. Da ka iya samun mutum salihi ne amma Allah ya jarrabe shi da zuri'a, amma kuma yana cikin manya-manyan kyautan Allah, Allah ya baka ɗa na gari ko Allah ya baka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗan mafi girman abin da mutum yakan samu wanda har bayan ransa yakan ci gaba da gudana, Da manzon Allah ya ce iza mata Ibnu adama yanqati'u amaluhu illa min salasin, in ɗan adam ya mutu aikinsa yakan yanke sai abu guda uku. Na farko sadaka da kai wanda take gudana kamar gina masallaci ko wani abu ko tona rijiya ko wani abu dai. Na biyu ilmun nafi'un yuntafa'u bihi, ilimi mai amfani wanda da ka karantar da mutane a yi ta amfana. Yanzu wannan ilmantar da mutane da muke yi, in dai Allah ya karɓa, Allah kaɗai ya san a iyayen da zai tsaya, Allah kaɗai ya sani. Shi yasa duka ma muna cin albarkacin makarantar ne, muna cin albarkacin abin da muke isarwa na maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a ciki da akwai kuskure, sai ka ga albarkan isarwa, albarkan shiryan da wani zai samu, albarkan addu'an da wani zai yi, albarkan shiryan da wani zai samu, sai ka ga kai kuma Allah Ubangiji ya yi ta baka muwafaka, Allah ya yi ta rufa maka asiri, Allah ya yi ta kare mutuncinka. Wannan duk ba wai aiki ba ne na mutum na ƙashin kansa, a'a, akwai aikin da faranta zukatan muminai ne. Kaga kuma a ƙarshe annabi ya ce awwaladin salihin ya du'u lahu, ɗa nagari wanda yake mishi addu'a, ka mutu ka bar ɗa nagari. To samun zuri'a ɗayi ba babban al'amari ne. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu zuri'a ɗayi ba, wanda kuma ba kyauta ne ƙarami ba. Na'am. To da mu je hadisi na 45. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum jarumi, jarumta ba shi ba ne kokuwa, ka yi kokuwa ka kada wani, ba a nan ake gane jarumta ba. Jarumi shine wanda yake iya mallakan kanshi lokacin da ya yi fishi. Kun ga wannan ai duka yana babin haƙuri ne. Jarumi ba shi ba ne wanda za a yi kokuwa ya kayar. Jarumi ba shi ba ne wanda za a je fagen fama ya kashe abokan gaba. Jarumi shine allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake iya riƙon ya riƙe kanshi, ya mallaki kanshi lokacin da ya fishi. Saboda fishi gariza ce wanda take kunyata ɗan adam, take hallaka ɗan adam, take jefa ɗan adam a cikin nadama mai yawa. Saboda ka tabbatar da cewa idan dai ka yi hukunci lokacin da kake cikin fishi, to wannan abin sai ya kallafa maka baƙin cikin da ya kai kwana 100. Wani abu ma ba za ka iya gyara shi ba forever and ever a cikin rayuwanka. Ka yanke abu da fishi, ka bari sai ka sako, sabila da fishi azabtar da kanka kake yi da abin da ba kai ka aikata ba, yi maka akai. Saboda galibin idan ka ga mutum ya yi fishi, wani ne ya mishi wani abu. To a maimakon kai haƙuri saboda ka ladabtar da kanka, sai kuma ka hukunta kanka, ka azabtar da kanka da ɓacin rai, wanda wannan ɓacin ran kuma ba zai gyara abin da ka fisata dalilin shi ba. Shi yasa mummunan makami ne wanda yake dammara ɗan adam, ya halakar da ɗan adam, ya kunyata ɗan adam, ya hana ma ɗan adam ci gaba: fishi da faɗa da kuma saurin yanke hukunci. Duk gaskiyanka idan dai kana saurin fishi, za ka zama kai ne mara gaskiya. Duk gaskiyanka idan za ka zamanto kana saurin yanke hukunci, da ka zamanto kai ne mara gaskiya. Haddi min rau'ik, ka dawo ka nutsu, ka dawo cikin hayyacinka, ka bari sai fishinka ya sauka tukuna, to sai ka yanke hukunci. To kana yin fishi kawai ka yi alola, ka yi sallah. Saboda manzon Allah ya ce shi tsananin fishi yana tururinsa kamar tururin jahannama ne. Saboda haka kana jin fishi kawai ka tashi maza maza ka yi alola. Kuma kana samun fishi, shaidan zai zo ya ta ziga ka, ka ɗau mataki, ka nuna masa bai kai ba, ka kaskantar da shi, ka bige shi, ka mare shi, ka yi masa ashar. Duka waɗannan asliha ɗin, hazihi aslihatun mudammiratun lil insan, makamai ne da suke tozarta ka kai. Saboda lokacin da kai fishi, totally kakan fita a cikin hayyacinka ne. Abu guda uku, da fishi, da kwaɗayi, da sha'awa, idan baka san yadda za ka riƙe su ba, to sai sun tozarta ka, sun kunyata ka. Idan ka yi fishi, ka riƙe kanka, ka mallaki kanka, ka ba da haƙuri ma kanka.
Ko amsa da ka bayar, idan ka bari sai da ka samu nutsuwa ka ba da amsa, to amsan zai fi isa zuwa ga manufanka, kuma amsan zai fi warware matsalanka, kuma amsan da ka fi jin daɗinsa lokacin da ka tuna. Saboda haka kar ka yanke hukunci lokacin da kake fushi. Sannan kuma lokacin da kake kwaɗayi, idan ka ga abu kana kwaɗayi, ka kama kanka, ka girmama kanka, saboda kwaɗayi kaskanta ka dai, kunyata ka zai. Ma basaqat agsanu zillin illa ala bizri tama'in. Duk lokacin da ka ga mutum ya kaskanta, to kwaɗayi ya biyewa, ya biye Masar ran shi ne. Ko abu ka gani a gurin wani ya burge ka, to kar ka ƙwallafa rai kai ta kallon abun, kai ta neman abun, ka kawar da kai. Allah salil ilaha allazi a'tahu yu'tika, ka roki Allah da ya bashi zai baka. Ka zauna cikin nutsuwa, ka kwantar da hankalinka, za ka iya ganin abin ya zo maka cikin sauƙi, rabonka ne mahala. Shi yasa ɓarawo da ya yi sata, da ya haƙura bai yi sata ba, da abin da ya satan ya zo masa ta hanya na halal. Gaggawa ya yi ma abin da rabansa ne, saboda ko ka saci abu rabanka ne, ko baka sata ba Allah zai kawo maka. Ba za ka ci komai ba sai arzikin da Allah ya rubuta maka. Amma ka yi gaggawa ma Allah, ka bi ta hanya gairu mashru, kaga me ya kai mutum zuwa ga wannan gaggawa da kwaɗayi. Haka kuma sha'awa, man ɗawa a shahwatahu fadahathu, wanda ya biye ma sha'awansa sai ta kunyata shi. Saboda haka ka mallaki wannan abu guda uku: ka mallaki kanka lokacin da kake fushi, ka mallaki kanka lokacin da kake cikin kwaɗayi, ka mallaki kanka lokacin da kake cikin sha'awa. Saboda waɗannan mummunan makamai ne da suke taɓar da mutum, su kunyata mutum, kuma su hana mutum isa zuwa ga muradin shi. Ina fata an gane. Yau akwai maganganu na masu hukama wanda na nakalto mana, na san kalimatun mu'assiratun jiddan allati tatahaddasu an wato kabhin a fili da ɓoye. In ka ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Khashiyatullahi fi sirri wal alan, tsoron Allah a fili da ɓoye, ka tabbatar da cewa wannan abin zai tsiratar da kai. Alqasdu fil gina wal faqr, ka zauna matsakaici, matsakaici a lokacin wadata da talauci. Kar wadata ya sa ka ruduwa, ya sa ka fariya, ya sa ka hauka da almubazzaranci da ƙafafa da tunƙaho. Haka kar talauci ya sa kana ƙasƙantar da kanka, kana wulakantar da kanka, kana kiraye-kirayen wani abu mummuna a kanka, kana kai ƙaran Allah gurin halittunsa. Alqasdu fil gina wal faqr. Sannan kuma al'adlu fil ghadabi war rida, ka zamanto matsakaici mai adalci lokacin fishi da lokacin yarda. In kana fishi da mutum, kar ka ƙi masa adalci. In kana son mutum, kar ka shige gona da iri. Saboda hali ne guda biyu. In kana fishi da mutum, to da ka shige gona da iri wajen yi masa hukunci. Haka idan kana son mutum, da ka shige gona da iri wajen tarairayansa. Saboda haka abu guda biyu ne waɗanda suke da shi. Yasa yana cikin maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma, wa abgid bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In za ka ƙi maƙiyinka, ka ƙi shi a hankali, ka ƙi shi sannu sannu, ka ƙi shi, kar ka shige gona da iri. Wata ran zai iya taimakonka. Za ka iya samun kanka cikin bala'in da babu mai taimakonka sai shi. Kuma ƙila ma hala kai ne kake zaton cewa shi abokin gabanka ne, ƙila ma kai ta yin wasu aktin wanda ka mayar da shi abokin gaban naka saboda zatonka. Ka ƙi muƙiyinka da sauƙi, wata rana zai zama masoyinka ƙila. Haka ka so masoyinka a hankali. Cikin hikimomin da manzon Allah ya bayar ga al'umman shi, ya ce ka so masoyi kaɗan kuma ka ƙi maƙiyi ma kaɗan. To wannan maganganun na Sayyiduna Aliyu, ya ce salasun munjiyatun, abu guda uku suna tseratar da mutum. Na farko, khashiyatullahi fi sirri wal alan, tsoron Allah a fili da ɓoye. Na biyu, alqasdu fil gina wal faqr, ka zamo matsakaici cikin wadata da talauci. Na uku kuma, al'adlu fil ghadabi war rida, ka zamanto mai adalci in kana fishi, kuma ka zamo mai adalci idan kana cikin yarda da farin ciki.
To kaga duk wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mutum ya san su ƙwarai ƙwarai da gaske. Falasifa suna da maganganu masu yawa akan fishi, kuma duk hukama da magabata sun yi magana akan yadda fishi yake kaskanta mutum, ya mayar da shi dabba, ya mayar da shi wahash idan ka biye ma fishinka. Shaidan ai abu guda uku, shaidan yana da tarko guda uku a jikin ɗan adam. Mutum yana fisguwa, mutum yana jin cewa ai shi wani na musamman ne, shi yasa aka zaɓe shi aka bashi. Inna ma utituhu ala ilmin, kamar yadda Karuna yake faɗi. Wai wannan an bani ne saboda ƙoƙari na, ko ma azunnu an tabida hazihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha. Ma ai na ganin wannan arzikin bare ya kare ba. Dan akwai wanda aka ce mun ya taba cewa wallahi bare ya talauci ba har abada, kuma yanzu haka talaka ne shi. Ba a faɗa ma Allah haka, ba a yin gururi. Shaidan yana ɗana wa mutum tarko lokacin da yake cikin faraga, sai ya ga kaman ma daman da yake ciki ba zai ƙare ba. Kuma ma bainan gamdati ainin wanti ba hati ha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Tsakanin kyafcin ido Allah zai iya sauke na sama ya ɗaukaka na ƙasa. Kar ka yi tinƙaho ma Allah. Sannan shaidan yana ɗana wa mutum tarko lokacin da mutum yake cikin fishi. Shaidan yana ɗana wa mutum tarko, ya ce yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi ta umarninka da munanan abubuwa, kashe shi, halaka shi, ba ta abun kowa ya rasa, ƙulla masa sharri, zan ga bayansa. Dukka wannan abin yana faruwa, shaidan yana saka wa mutum wannan abu. Kuma duk action ɗin da za ka yi lokacin da kake cikin fishi, dan mara kanka da ka yi, hallaka kanka da ka yi, ka cutar da kanka. Kar ka yi, la taf'alha, la taf'alha. To haka shaidan yana ɗana ma mutum tarko lokacin da mutum yake cikin sha'awa. Dai ce masa maza maza ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi. Idan kai kuma baƙin ciki da takaicin wannan abin da ya saka ka yin, yayi ta ziga ka yin, sai ya yi istigraƙin awanni da sa'o'i da kwanakin jin daɗin da kai. Saboda shi jin daɗi sakanni ne da mintoci, shi kuma baƙin ciki da mummunan sakamako shekaru ne da awanni marasa iyaka. Saboda haka ɗan sa'a ɗaya takan taɓar da rayuwar mutum na har abada, kamar yadda sa'a ɗaya takan kyautata rayuwar mutum, ta faranta rayuwar mutum har abada. To duka mutum ya ɗauki izina cikin waɗannan, kuma ya san yadda zai yi motsi. Wanda ya fi kowa hikima shine wanda ya san lokacin da zai yi motsi, da lokacin da zai zauna, da lokacin da zai yi shiru, da lokacin da zai yi magana, da lokacin da zai bayyana yana nan, da lokacin da zai nuna baya nan. To wannan shine mai hikima. Amma in baka san lokacin da za ka yi magana ba, baka san lokacin da za ka yi shiru ba, baka san lokacin da za ka bayyana wujud ɗinka kana nuna ai akwai ni, ba dole sai ka nuna akwai ka a guri ba, ka yi shiru, ka bar kanka zuwa wani lokaci. Akwai abin da zai zo za ka bayyana, kai ɗin za ka bayyana. An gane? Haka motsinka da kuma zamanka da shirunka, dukka waɗannan aktin ne da za ka na kiyaye su. Ka ɗauki ki ɗin rayuwanka. Akwai keys, wato makullai, kiyakiyai na mabuɗai na mutum ya zama success sosai. Wasu ki ne da mutum in ya iya mallakansu, to zai yi wahala ya samu hazima. Sai dai ikon Allah, sai dai ikon Allah. Za ka ga an taru masa ana waye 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 waye, wannan ya zo, wannan ya zo, a taru aka bara a iya komai da shi ba. Saboda ya san lokacin da zai yi motsi, ya san lokacin da zai yi shiru, ya san lokacin da zai yi magana, ya san lokacin da zai nuna akwai shi a guri, ya san lokacin da kuma sai dai ku ga inuwan shi kawai a guri. Kullu hazihi hikamun yalzamu sa'ir ila hadafihi an yuhaqqiqaha. Allah ya ba mu sa'a. To wannan kenan. To kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa shadidu bisur'a, sur'a, sira. In an ce sira shine kokuwa, kokuwa. To jarumi ba shine mai wanda yake yin kokuwa ya kayar da abokin kokuwan shi ba. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab.
Jarumi shine wanda yake mallakan kansa lokacin da yake cikin fushi. Wasur'a bidan misadi wa fathin ra'i wa asluhu inda al-arab man yasra'u an-nasa kasiran. Abinda ake nufi da sura'a da don ma masadin da fataha mara'un, asalinsa a gurin Larabawa shine wanda yake kokuwa, yake yawan kokuwa da mutane. Wa an Sulaimana bin Surat radiyallahu anhu qala kuntu jalisan ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani yastabbani wa ahduhuma qad ihmarra wajhuhu وانتفخت أوداجه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب منه ما يجد. فقالوا له إن النبي قال تأوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه. Daga Sulaiman bunu Surat, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce ina zaune tare da Annabi Muhammad, wasu mutane guda biyu suna hayaniya, kamar suna zage-zagen junansu. Wa ahduhuma qad ihmarra wajhuhu, ɗaya kuma kamar suna hayaniya za a ce wanda a gaban manzon Allah ba za a yi zagi manzon Allah ya bari ba. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama huwa al'amirun nahi abarra fil qawli la minhu wala na'ami, ko nabiyuna al'amirun nahi fala ahadun abarra fil qawli la minhu wala na'ami. Shine mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hari gabarin mummunan aiki. Ba za a taɓa yin mummunan abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari ba tare da ya hana ba. To kuntu jalisan ma'an nabiyyi wa rajulani yastabban, ina zaune tare da manzan Allah, mutane guda biyu suna faɗa, suna hayaniya. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, ɗaya fuskansa yayi ja saboda fishi, ya turbine. Wantafakhat awdajuhu, jijiyoyin wuyansa sun tattashi. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inni la'alamu kalimatan, ni ɗin nan na san kalima, law qalaha la zahaba anhu ma yajid, da zai faɗi wannan kalman da zai bar jin wannan ɓacin ran. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da zai nemi tsarin Allah daga shaiɗan, zahaba minhu ma yajid, abin da yake ji zai tafi ya bashi. Faqalu lahu, sai suka ce mishi innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ta'awwaz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Muttafaqun alaihi, an yi ittifaki akan shi. To kaga wannan yana nuna maka da akwai addu'a da idan kana jin ɓacin rai za ka yi. Musamman ma manzon Allah ya ce ka yi alola. Akwai hadisin da manzon Allah ya ce ka yi alola. Idan manzon Allah wani abu ya dame shi kawai sai a ga ya yi alola, ya je ya kama sallah. Shi yasa annabi ya ce waju'ilat qurratu aini fi salah, an saka dukkanin nutsuwa na da sanyin idanu na lokacin da nake sallah. Duk abin da ke damun manzan Allah idan kawai yayi alola ya kabbara sallah shikenan ya shiga munajati tsakaninsa da Allah, kowanne abu ne ya wuce kawai. Dama kuma ma ballantana shugaban mu Annabi Muhammad baya fishi dan an taba shi, dan ka zage shi shi ba zai fishi ba, dan ka ci haƙƙinsa ba zai yi fishi ba. Shi fishin Allah shine fishinsa. La yagdabu li nafsihi wa la yantaqimu laha, baya fishi dan kansa, baya ɗaukan fansa dan kansa, illa idan tuhika hurmatun min hurmatillah, sai dai idan an taba alfarman addinin Allah ko an yi wani abu ma Allah, to a nan kuma manzon Allah ba zai yi haƙuri ba sai ya ɗauki hukuncin da Allah ya ce a ɗauka. To kuma idan kai ma kana halin fishi akwai abubuwan da ka lazimce su. Wato ba ma a iya fishi ba fa, akwai lokutan da mutum zai yi approach, akwai lokutan da ba zai yi ba. Idan ka ga abu kana so, duk yanda zuciyanka take ce yi, ka ce mata jira jira, saurara kaɗan, Ka ba ta haƙuri, ka ce ta saurara, ta yi haƙuri. Ko abu ka gani za ka saya, to kar kana ganin abu take ka saya ka biya kuɗin. In dai abun mai nauyi ne, ka jira tukuna. In ka ga abu kana so, kar ka yi sauran approach ka haukace. Dawo ka riƙe kwaɗayinka, ka yi kabihin jima'a na kwaɗayinka. Dawo cikin nutsuwanka tukuna, jira tukuna, ka yi tadabburi, ka yi tafakkuri, ka jira ka samu wato abin ya yi sanyi. Saboda a ƙa'idan ɗan adam, idan ya bar mashair suna wasa da shi, to yakan zamo bayi da kima a idan mutane, kuma yakan zamo yanzu zai faɗi abu kuma yanzu zai canja. Menene mashair? Shine feelings, wato emotion, farin ciki. Kar ka bari ya yi wasa da kai. Shi yasa in kana farin ciki, kar ka yi saurin ɗaukan alkawari. Me za ka ce? To kar ka bari ka yi magana a lokacin, ka bari ba lokacin za ka yi magana ba. Saboda galiban in an matsa ana so a ji me za ka ce, ana tatabbu'in khutuwat ne naka domin a samu gaban da za a wa wajen wannan magana da nake faɗa muku. Amma kuma mun zauna da mutane da yawa, kuma rayuwa ta koya mana karatu da yawa. Allamatna alhayatu kasiran. To akwai abubuwan da wani lokacin ma ba shekaru ba ne zai ilmantar da kai, yau da gobe ne da su ilmantar da kai, mawaƙif ne da su ilmantar da kai, da waƙa'i da ahdas da abubuwa na rayuwa. Wani abun kuma ta'ammuk ne cikin tafakkuri da kuma bibiyan da rubuce-rubucen magabata, shi zai iya baka waɗannan experiences ɗin. Saboda haka mu zamanto masu hikima cikin komai da komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sahabin annabi ya ce, ina zaune da manzon Allah, mutane biyu suna hayaniya, suna faɗa. Ɗaya fiskansa ya yi ja, ya yi fushi, jijiyan wuyansa sun tattashi saboda faɗa. Manzon Allah ya ce, ai na san kalman da za zai faɗa da shi kenan fishin nasa zai tafi. Shi to meye? Annabi ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai aka ce masa manzon Allah ya ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kai ma haka, duk lokacin da wani abu yake damun ka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In dai abu ne na bakin ciki da damuwa da wanda shaidan yake zuga mutum. Wa an Mu'az bin Anas radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala. Allah sai ya ce ga matan aljanna, zaɓi wanda ka ga dama. Wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi, wanda suke kame fishi, suke afuwa wa mutane. Yana cikin manyan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Laisa bi fazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a. Hali ne mai ruko a zuciyanka da fada da fishi, sahabbai da ba za su zauna da kai ba, saboda rahmanka ne da tausayinka da jin kanka. Mutane da yawa suna tsammanin matsayi a gurin Allah shine mutum yayi ta ƙiyamun laili, yayi ta azumi, yayi ta sallah. Ba iya wannan ba ne matsayi, shi ma wani shashi ne na matsayi a gurin Allah. Amma masu matsayi a gurin Allah, matsayinsu mai ban mamaki wallahi su ne masu kyawawan halaye, masu haƙuri, masu afuwa, masu jin ƙai, masu mutunci, masu wanda ba su cutar da mutane. Wallahi su suka fi makami a gurin Allah. Da ka zo da sallanka da azuminka, amma Allah baya so, saboda kana cutar mutane, kana zagin mutane, kana da mummunan hali. Manzon Allah ya ce ahabbukum ilallahi ahasinukum akhlaqan ko ahsanukum khuluqan. Wanda suka fi soyuwa a gurin Allah, wanda Allah ya fi son su, su ne masu kyakkyawan hali. Almuwati'una aknafan, wanda suke da sauƙin kai, da aka yi mu'amala da su kamar shan ruwa, ba za su baka matsala ba. Allazina ya'lafuna wa yu'lafun, wanda da a saba da su, suna da saurin sabo, kuma ana da saurin sabawa da su.
Kana ganin su tun daga fiska da ka ga rahama da mutunci da jin kai tattare da su. Amma annabi ya ce wa sharrukum inda Allah, wanda Allah ya fi ƙinsu, almasha'una bin namima, masu yada annamimanci, ɗauki maganan wannan haɗa da wannan, ɗauki maganan wannan haɗa da wannan. Ba ka da kwanciyar hankali da jin daɗi sai ka ga masoya guda biyu suna rikici a junansu. Yi ƙarya wa mutum, ka yaɗa ƙaryan saboda ka ɓata sunansa a cikin mutane. Almufarriquna bainal ahibba, wanda suke raba tsakanin masoya. Albaghuna lil bura'i aiba, wanda suke kirkiro aibi ma wanda bai ji ba bai gani ba su dankara masa. Wannan su Allah ya fi fishi da su. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, kun san waye ya fi daraja a gurin Allah? Suka ce waye ya Rasulallah, wa ya fi daraja a gurin Allah? Annabi ya ce duk wanda mahmumul qalbi ne kuma saduqul lisani ne. Sahabbai suka ce to ya Rasulallahi, mun san waye saduqul lisan, shine wanda in zai yi magana zai yi gaskiya. Me kake nufi da mahmumul qalb? Annabi ya ce shine attaqiyyu, mai tsoron Allah, annaqiyyu, mai gogaggen zuciya, mai tacaccen zuciya, ba yi da hasada, ba yi da kulli, ba yi da gilla. Ranar kiyama akwai wanda za su zo da aiki mai yawa, amma Allah Ubangiji ya yi gwanjan aikin, a rabar da aikin, mutum ya tashi bai da aiki ko ɗaya saboda ya cutar da mutane, ya faɗa da mutane. Wallahi kiristan da ya fi musulmi kyan hali, wallahi zai iya fi ka kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kirista in ya fi ka kyan hali, kar ka zaci ka fi kowa, baka fi kowa ba kai. In kana son ka gane waye kai ma, meye matsayinka a gurin Allah, ka duba mu'amalanka da mutane kawai, wannan zai baka izina, saboda mutane su ne asaru na Ubangiji. Manubtuliya bi hatki huquqil insaniyyati ubtuliya bi hatki huquqir rububiyya. Shehu Ahmadu Tijjani ya faɗi wannan, ce duk wanda kaga yana keta alfarman mutane da haƙƙin mutane, to dole da ka samu tsakaninsa da Allah ma ba abu mai kyau bane. Dan haka mu kula, kyakkyawan hali guziri ne babba, guziri ne babba. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi yana zaune ya ce ku jira yanzu za ku ga ɗan aljanna. Sai ana ta tsammanin to wa zai shigo, Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Umaru ne, Sayyidina Usmanu ne. Sai kawai aka ga wani mutumi ya shigo, ba a ma san shi sosai ba. Sai ai wannan ɗan aljanna ne. Ai shi kuwa wani sahabi yayi ta bin wannan mutumin, yayi ta bin sa, yayi ta bin sa, yana son ya ga to wani irin aiki yake. Sai ya ga shi bai ga yana wani sadaka ko wani abun nan ba. Ya ce bari ya bi shi gida. Ya je gida ya ce ai kaza kaza, na samu matsala a gida, da Allah ina son ka bani gurin kwana mu kwana tare. Ya ce ka zo mu kwana. Suka kwana. Ya kwana idan biyu yana son ya ga wani irin sallah yake yi, wani irin karatun Qur'ani yake. Ya ga ya kwana yana baccinsa. Da safe sai ya ce wai dan Allah me kake yi ne manzon Allah ya ce kai dan aljanna ne? Ya ce abin da nake kenan wanda ka gani, amma in dan kwanta da daddare bana kwana da kowa a zuciya na. In na sa haƙarƙari na to baran kwana ina ƙullace da wani ɗan adam a cikin zuciya na ba. Kaga wannan mai kyan hali ne ya kai mutum zuwa ga wannan matsayin. To dukkan wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mu horar da kanmu a kansu. Manzon Allah ya ce man kazama gaizan, wanda ya riƙe fishi, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, yana da ikon ya zantar da hukunci da fishin, da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyama, Allah zai kira shi a gaban halittu ranar alkiyama, hatta yukhayyirahu min al-huril 'aini ma sha'a, sai Allah ya bashi zabi ya zabi irin matan da yake so cikin hurul ini. Wa qala, ya ce hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, hadisi shi ita ce ummul aba'isin fitina gaba ɗaya. Ko ummul aba'is ai Hausa ne, ummul khaba'is ne ake cewa ko uwar munanan halaye. Qala, yace la takdab, rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaita. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a. Rawahu at-Tirmizi, rawahu at-Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahih. Daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yarda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jaraba Jarabawa ko? Jarabawa, dan akwai bambanci tsakanin jaraba da jarabawa. Amma duka wasu sukan haɗa shi ya zamanto kamar mutaradif. Jarabta baya rabuwa da mumini da mumina a cikin lafiyanka da ranka da dukiyanka da iyalanka har sai ka haɗu da Allah ran kiyama. Kullum mutum ba zai rabu da jarabawa ba sai Allah ya haɗu da Allah ranar alkiyama ba yi da wani laifi. Dalilin jarrabawan Allah ya kankare mishi zunubansa. Tirmizi ya rawaici wannan hadisin, ya ce hadisi ne ingantacce. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu zamo masu haƙuri. Akwai abin da nake yawan faɗa mana: laulal bala lasara Yusuf mudallalan baina hidni abihi. Da ba din jarrabawa ba, da Annabi Yusuf yana nan tsakanin gida da mahaifin shi da gurin kiwo. Amma albarkan jarrabawa, ku ga yadda ya zamanto maɗaukaki. To haka haka jarrabawa yake, yana ɗaukaka darajar mutum ne. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.